Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 131. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Cikin sanyin murya mai nuna damuwa Ummu ta ce, "Za a samu Rafik, ya jikin nasu?" Rafik ne ɗan yi murmushi ya ce mata, "Alhamdulillahi, kar fa ki damu. A ɗan haɗa shayi mai kauri sosai a cikin yaran nan wani ya kawo min." Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Yana ajiye wayar ya tashi ya fara buɗe kit ɗin da ya shigo da shi, wanda dakta ce ta zo masa da shi, dan da ya kira ta ya sanar mata duk abin da yake buƙata. Drip ɗin ya fito da shi da allurai kusan uku, sai syringe guda biyu da kan allura. Allurai ya a cikin ruwan, AA na kallonsa ta katsin ido. Sai dai za ka ɗauka bacci ma yake yi. Amma azaba ce ke ta nukurkusarsa. Ga sanyi yana ji har cikin cikinsa, ga ciwon kai da zazzaɓi. Tsaf Rafik ya gama haɗa masa komai ya miƙe yana hanging ɗin ruwan a cikin hanger da ya ɗauko a closet ɗin AA ɗin da aka yi knocking. Tsaf Arke ya gama haɗa komai. Miƙewa ya yi hanging ɗin ruwan a jikin hanger ɗin da ya ɗauko a closet ɗin AA. Nan aka yi knocking. Sai da ya ƙarasa sannan ya nufi ƙofar ya buɗe. A mamakinsa sai ya ga Ummu ce da kanta. Sai kawai ya matsa mata ta shigo. Cikin sauri AA ya jawo fulo ya saka a wajen tare da bargo ya rufe jikinsa da bai gama daidai ba. Dan a kallo ɗaya za ka fahimci hakan. Ko dan jallabiyar jikinsa mai ɗan santsi ce. Dariya Arke ya danne kawai ya kau da kansa. Wato shi aka raina wa hankali sai ba a rufe ba. Kayan hannun Ummu ya amsa ya ajiye, ita kuma ta zauna kusa da AA ɗin tana kai hannunta saman kansa. Duk jijiyoyinsa sun miƙe raɗa-raɗa. Muryarta a sanye sosai ta ce masa, "Sannu auta, kaji?" Tab ɗin. A yi ji AA ya tamkar ya nutse don kunya. A karo na farko na rayuwarsa ya kasa buɗe idanuwa ya kalli Ummu. Ita ma ta fahimci yanayin nashi amma sai ta share shi. Hannunta ya riƙe cikin nashi idanuwa still a rufe, murya can ƙasa-ƙasa ya ce, "Ummu, ina kwana? Lafiya ƙalau, ya jikin naka?" Kasa amsawa ya Arke dai ya yi murmushi. Ruwan lemon tsami da Lipton ɗin ya zuba masa a kofi yana faɗin, "Tashi ka sha wannan, sai ka sha tea ɗin, sai mu sa drip ɗin." Kasa motsawa AA sai da Arke ya taimaka masa da jikin bangon ya jingina shi. Sai a lokacin ya buɗe idanuwansa da suke jagir ya kalle sa. Arke ya ɗaga masa gira ɗaya. Harara AA masa ya amshi kofin kawai. Arke ya dariya tare da faɗin, "Ka da ya ji da shi kana halin ciwo kana masifa da idanuwa." Murmushi Ummu ta yi tare da faɗin, "Allah Rafi, kai ne ka ja auta baya yin uban da kai. Don uban banza ne a nan kai kam." Dariya Arke ya saki kana ya ce, "Anti, ai dama ba kya ƙi goya masa baya ba. Amma wannan yaron da kike gani bayi da kunya. Ba komai, zan daina masa dariya." Hararsa AA ya sake yi, Arke ya kwashe da dariya ya ce masa, "Ci gaba da harara, zan barka da ciwon ka ne." Shi dai bai sake kula shi ba. Ya gama shan ruwan lemon tsamin ya miƙa masa kofin. Da ya sake miƙo masa sai ya girgiza kansa alamar ba zai sha ba. "Ai ko dole ka sha wannan. Kuma yanzu yanzun nan don so nake saka ka amai. Hakan ne kawai zai ba mu abin da muke so a tattare da kai." Lallashin AA Ummu ta shiga yi, saboda ita ya daure ya shafin rabi. Aiko kamar yadda Arke ya faɗa sai amai ya fara taso masa. Da sauri ya kama shi suka wuce bayi. Sosai ya aman kamar zai amayar da kayan cikinsa. Arke ya taimaka masa ya wanke fuskarsa da bakinsa suka fito. Sannu Ummu ke ta jera masa cikin damuwa. Shi ko ya wani riƙe mata hannu tamkar ƙaramin yaron da baya son gusawa daga cikin mamansa. A haka aka ɗaura ruwan bayan an masa allurai biyu a hannu, ya kuma yi biyu a cikin ruwan. Kamar jira bacci awon gaba da shi cikin sakwanni. A ɓangaren su Ummu suna shiga kan Manal suka yi. Hankalin Ummu tashi ya sosai ganin yarinyar mutane a sume. Sai da dakta ta ce ta kwantar da hankalinta za ta farfaɗo sannan. Amma a hakan ma sai faɗa take akan wautar yaran zamani. Wai wanne irin abu ne ka kama yarinya har sai ta suma kamar abincin rabo? Haba, ai rashin tausayin yayi yawa. Yarinyar ma da ba budurwa ba a yi mata irin wannan wahalar haka? To da a virgin ɗinta take kuma sai yaya? Dakta dai da take shafa wa Manal ruwa a fuskarta ta kuma warware gashinta ta zuba mata a cikin kanta ce, "Ai dai haƙuri mama, yaran yanzu kam sam ba sa saurarawa. Kawai su a rana ɗaya suke buƙatar yin komai."
Haka muke ta fama da cases ɗin nan na amare a daren farko. Amma ta taɓa aure ne? Na ji kina faɗin wai ba budurwa ba. In ba ta taɓa aure ba. Ƙaddara ce ta gifta tsakaninta da shi tun suna yara dai. Dakta ta fahimci me Ummi take nufi, amma sai ta yi mamaki a ranta. Kafin kuma ta yi magana, Manal ta yi wata irin zabura alamar farfaɗowa. Da sauri dakta ta riƙe ta. Sai kuma ta sake watsa mata ruwa a fuska. A firgice ta saki ƙara. Muryarta a matuƙar disashe don ko fita ma ba ta yi, ta shiga roƙo da magiyar AA ya bata. Ummu da Ami su zo su taimake ta. Saboda ta suma ne a wannan yanayin na kuka da kiran sunayen dangi. Shi yasa ta farka da abin. Da ƙyar dakta ta iya rungume ta cike da lallashi da kulawa ta ce mata, "Relax my baby, ba Ajwad ba ne, ni ce. Kwantar da hankalinki, ai ya barki, babu kuma abin da zai sake miki, kin ji, okay?" A cikin kunne ta yi mata maganar. Don haka ta shiga sauke ajiyar zuciya masu ƙarfi, ga hawaye na zubar mata tamkar an buɗe famfo. Shafa bayanta dakta ta ci gaba da yi a hankali a hankali har sai da ta nutsu sannan. Baki ɗaya tausayi Manal ya rufe Ummu. Ta gama ɗaukar alwashi sai ta ci mutuncin Ajwad yau yau ɗin nan ba sai gobe ba. Kwantar da ita dakta ɗin ta nufi bayi ta haɗa ruwan zafi sosai ta sake dawowa. Dole ita da Ummu suka kama Manal ɗin. Aiko ta sakar musu kuka, jikinta na rawa alamar ba za ta iya zama ba. Cikin lallashi Ummu ke faɗin, "Daure kin ji ya albarka, Allah ya miki albarka kin ji? Sannu, komai zai zama labari." Da haka kowa ta fara. Ita dai Manal hawaye kawai take yi, da suka miƙar da ita kasa tsayawa ta ya ƙafafuwanta. Dole suka rungume ta har bayi. Ba su cire mata rigar jikinta ba, haka suka saka ta a cikin ruwan zafin da ke fin rabin jacuzzi. Ƙara ta fasa musu na azaba, jikinta na sake ɗaukar rawa. Sai da suka ji kamar su fashe da kuka suma. Da ƙyar suka iya danne ta a cikin su biyun. Ba ma ita ba, su kansu sun yi zufa sharkaf. Yanda jini ya ɗan ɓata ruwan, Ummu ta kasa haƙuri ta ce, "Wannan jinin da alama ya ji mata ciwo sosai kenan ko?" Dakta ce ta jinjina kanta da murmushi ta ce, "E, dama da alamun akwai ciwo gaskiya da ta ji ko don yanda ta kasa zama ma. Amma kuma fa ina ganin yarinyar nan is a virgin fa gaskiya." Virgin? Umma ta maimaita da mamaki. Ita ma Manal duk halin da take ciki sai da kalmar ta da kiranta sosai. Cike da tabbatarwa dakta ta ce, "Tabbas mama." Rasa abin cewa Umma ta yi. Nan suka sake canza Manal ɗin ruwa, abu na ta kai mata kai kawo a cikin ranta. A nan ma ta sha kuka sosai. Sai da suka yi mata ruwa uku sannan suka batta a cikin ruwan suka fito don jikinta ma ciwo yake yi. Shi yasa duk inda aka taɓa take ta raki. Ummu dai ta kasa haƙuri ta kalli likita ta ce mata, "'Yar nan, kin tabbatar da abin da kika faɗa gaskiya ne?" Dakta ce ta jiyo ta kalli Umma ta ce mata, "Tabbas kuwa mama, yarinyar nan budurwa ce cikakkiya. Amma bari ta fito zan sake bincikawa." Ta yaye duvet ɗin da ke saman bedsheet ɗin. Ganin yadda ya ɓaci da jini ya saka dakta ɗin sakin murmushi da sake faɗin, "Mama, kin ga wani tabbacin ko? Duk da ba kowace mace bace ake ganin jini a darenta na farko ba, wannan ya wuce jinin jin ciwo kawai mama. Amma dai kamar yadda na sanar miki, bara mu sake tabbatarwa." Kai kawai mama ta jinjina mata. Dan ko ita da ba likita ba, shekarun girma sun saka kai tsaye ta fahimci duk abin da dakta ɗin ke son fahimtar da ita. Gabaki ɗaya sai ta ji ta sake shiga ruɗani. Ta zauna ta yi shiru tana kallon dakta da ke cire bedsheet ɗin za ta canza da wanda ta ɗauko a closet ɗin Manal. Tashi ta ta koma wajen Manal ɗin da ke bayi. Wata irin ƙaunar yarinyar ce mai nauyi ke sake tasiri a cikin zuciyarta. Alhamdulillahi ta yi wankan da suka ce ta yi. Har ta daddafa ta saka rigar wanka ta jingina da jikin bango. Kama ta Ummu ta suka fito tana tafiya da ƙyar. Hawaye kam sun gagara tsayawa ga baki ɗaya. Sai sauke ajiyar zuciya take a jere. Tawul Umma ta ɗauka ta naɗe mata kai don tsane mata ruwa. Nan ta amshi riga mai kauri da dakta ta ɗauko mata ta sanya mata don rawar sanyi Manal ɗin ke yi. Ga zazzaɓi jikinta ɗau ya ɗau zafi abin tausayi. Kwantar da ita suka yi, Umma ta fito don ba ma dakta damar yin aikinta. Ai sai da suka sha daga ma da Manal sannan ta yadda ta duba jikinta. Sosai dakta ta rumtsa idanuwanta tana cije bakin tausayin yarinyar. Dan da gaske ango ya yi ɓarna sosai. A ɓangaren dangin su Mami ba su san wainar da ake toyawa ba da sashen Abba ba. Don su ma a nasu sashen sun kwana sun tashi ne da tashin hankalin halin da Mami da Nuratu suke ciki.
Sai yanzu da safen nan Hajiya Turai ta zo tare da dakta ɗin da ke duba mami. Dan tun daren jiya maman Sahiba ta kira ta. Lokacin shigowar tasu ne Ummu ta nufi sashen AA da kaya a hannu. Shi ne take tambaya ta ga mataccen ta nufi sashen AA da sassafen nan. Kai tsaye maman Sahiba da Sahiba suka fahimci abin da ke faruwa. Anti Babba kuwa na ji bata tanka musu ba. Su ma kuma sauran ba su san abin da ke faruwar ba suka shiga tambaya. Bayanin kuwa Hajiya Turai ta yi musu. Mariya ce ta miƙe da sauri tana faɗin, "A'a, bara in je in ji me ke faruwa. Dan in ba wani abu ita ko me zai kai ta sashin yara da sassafen nan don masifa?" Bata jira cewar kowa ba ta fice. Kwar ta shigo falon ƙasa babu kowa sai ta yi tsaye. Zuwa can kuma ta ɗan zauna tana jiran ta ga ko Ummu za ta sauko, amma shiru kake ji. Bin mintuna 5 ta ɗan fara jiyo magana sama-sama daga upstairs. Miƙewa ta kawai ta shiga haurowa saman ita ma. A daidai nan dakta ke fitowa daga ɗakin Manal ɗin. Dan da Umma ce da Ummu ke magana. Bayan Ummu ta shiga ta dubo Manal ɗin, amma ta ɓoye fuska a farko. Ta ƙi yadda ta kalli Ummu. Shi ne ta fito ta ba su ta dawo wajen Umma. Sai kuma ga Arke shi ma ya fito daga ɗakin AA. Duk kallon Mariya suke da ke gaishe da Umma. Ba tare da damuwa ba Arke da ya gaishe ta fisha shi ma ya kalli dakta ya ce, "Ya dakta, ya ake ciki?" Kai dakta ta jinjina sai kuma ta kalli Mariya. Arke ya fahimta don haka ya ce mata, "Karki da miki yi bayani, nan duk 'yan gida ne kuma iyaye." Kanta da jinjina masa ta ci gaba da faɗin, "Dole za a yi mata ɗinki gaskiya don ta ji ciwo sosai. Gashi har yanzu a firgici take." Sharaf Mariya ta ce, "Ciwo kuma? Yarinyar da ba budurwa ba me ya haɗa ta da ciwo? Ko ɗinkin nan na zamani ta je aka yi mata?" Babu wanda maganar ta bata zafafe shi ba a cikin su Ummu. Amma sai babu wanda ya tanka mata sai dakta da ta murmushi tare da faɗin, "Wallahi ko ɗaya Hajiya, babu wani ɗinki. Hasali ma yarinyar na cikakkiyar budurwa cewa aka fara taɓa ta." "Budurwa? Kai likita, ki sake dubawa da kyau. Ko ana rasa budurci ne kuma dawowa a karo na biyu? Yarinyar nan fa shekara 8 da ta wuce an mata fyaɗe." Kallonta Ummu ta za ta yi magana rai a ɓace yanzu kam. Amma Umma ta riƙe mata hannu ta girgiza mata kai alamar kar ta ce komai. Dakta ce ta yi murmushi ta kalle ta ta ce, "Tabbas Hajiya, budurci sau ɗaya yake ga kowace ‘ya mace, kuma baya maimaita kansa. Duk ma wadda ta ce za ta iya dawo da shi da wani magani ko ɗinki, ƙarya take. Sai dai ta yi abin da za ta iya amma ba ta dawo da budurci ba. Dan sau ɗaya tak ake yaye wannan tantanin. Da haka zan sake jaddadawa, yarinyar nan cikakkiyar budurwa ce, yau ne karo na farko da ta fara sanin ɗa namiji. Idan kuna kokwanto kuma za ku iya sake kai ta asibiti ko ma a kira wasu dakta ɗin su duba ta banda haufi akan haka. Fyaɗen da kuke tunanin an mata, gaskiya ku ƙara binkitawa, akwai abin da ya kamata ku sani." Daga hakan dakta ta juya tana kallon Arke. "Dakta, zan je na dawo yanzu yanzun nan. Amma za ka iya samun musu Hajiya wasu likitocin su duba yarinyar nan kafin na dawo. Don su samu natsuwa sosai." Murmushi Arke ya tare da faɗin, "Kar ki damu anti, ni dai na gamsu. Iyayena ma na san sun gamsu insha Allah. Wanda bai yadda ba sai ya kawo nashi likitan. Amma ko shi ma Ajuwar ɗin a yanayin da yake ciki yau ne karansa na farko da hakan ta kasance. Sannan da bakinsa ya sanar min Manal budurwa ce, babu abin da ya faru a wancan ranar." Wasu irin hawayen farin ciki ne suka silalo wa idanuwan Ummu. Ta shiga tuno kalaman AA a ran da ta turke shi akan batun fyaɗen. "Ummu, don Allah ki bar zancen nan kawai. Amma ki yafe min. Ki kuma yi haƙuri, komai daren daɗewa Ubangiji zai warware komai cikin sauƙi da rahamarsa. Amma a yanzu babu wani bayanin da zan iya yi a fahimta ko a yadda. Abin da kawai na sani shine Allah baya bacci. Ki taya ni da addu'a kawai Allah ya sa na gano inda su Manal suke. Wannan shi na fi buƙata a yanzu." Wasu hawaye ne suka sake ziraro mata. Ita kanta Umma tuna ranar da suka turke Ajuwar ɗin take. Marukan da ya sha a wajen Abba da Ankul Mahmud har sai da fuskar yaran nan ta kumbura da shatin yatsunsu. Amma aka yi juyin duniya ya ƙi cewa komai. Daga ƙarshe ma yanke jiki ya faɗi. Faɗuwar da ta zame masa sanadin ciwo na shekara kusan 2.5. To wai me ke faruwa? Ko ta ce menene ma ya faru a waccan ranar?
Ranar da ranar farin ciki ce da suka taru domin yin shagalin bikin yaransu su shida reras. Amma komai ya hargitse ya lalace a sanadin wannan maganar fyaɗen. Me hakan ke nufi? Me ya kamata su sani? Me yasa Ajwad ya zaɓi yin shiru akan faɗin gaskiya? Mariya kam tuni ta fice a sashin jikinta na rawar mazari na gulma. Tamkar wadda aka jefo, don haka ta faɗo masu mami don ɗakin da suke a yanzu ana duba ta. Fuskarta ta kumbura suntum, idanuwanta sun shige ciki. Haka ma ƙafarta ta dama da hannun hagu sun kumbura, da alama dai ta ji ciwo. Ko ma karaya kamar yadda dakta ta faɗa. Har ma tema wani abokin aikinta da ya san harkar ƙashi magana zai zo ya duba mamin yanzu. Shayin da likita ta ce a kawo wa mamin ta sha, Haula ta haɗo mata da zafinsa. Ana bata kenan za ta fara sha da hannunta ɗaya mai lafiya Mariya ta afko. Duk kallon da suka juya suna yi har da Haula da ke duke tana haɗa ma mami ƙwai a cikin bired. Wai ko za ta iya ci don bakin ma a kumbure ki saboda raunin haɓarta. Haka ma goshinta ya wani irin ƙululu. Kai, fuskar dai babu kyan gani tamkar wadda ta yi haɗarin mota. Cikin matuƙar fargaba da ƙaulanin da su maman Sahiba ke ciki na jiran sakamako dama ta ce, "Mariya, me kuma yake faruwa?" Da sauri Mariya ta ce, "Lafiya lau. Wani abin mamaki ne ko al'ajibi zan kira shi oho. Wai yarinya nan matar Ajuwa ce wai budurwa. Babu wani fyaɗe da aka taɓa yi mata, yanzu likita ke faɗa. Wannan yaron kuma ƙanin Hajiya Fatima shi ma ya ce Ajuwar ya ce masa babu abin da ya faru a waccan ranar wai." What? Maman Sahiba, Hajiya Turai da Sahiba suka faɗa a lokaci guda suna miƙewa tsaye zumbur. Yayin da kofin shayin hannun mami ya suɓuce, shayin ya kyalaye mata a jiki gaba ɗaya. Kuma akwai matuƙar azabar zafi. Aiko babu shiri ta fasa ƙarar da ta saka su suka juyo ga baki ɗaya kanta. Cikin sauri dakta ta ɗauki gorar ruwan sanyin da ta gani kusa da mami ɗin ta ajiye ta juye mata a jiki. Sai dai ina azabar ta riga da ta gama ratsa ta har wajen fitsarinta. Saboda a yanda take zaune ƙafa a bubbuɗe. Haula ma jikinta har rawa yake yi ta fice. Gabaki ɗaya ta bar sashin ta nufi can wajen gaidin ta kira Silla a waya. Har ta tsinke bai ɗaga ba ta sake kira. Tana gab da tsinkewa ya ɗaga yanzu a fusace ya ce mata, "Ba na faɗa miki zan dawo yau ba? Ke, ni fa ba na son jaraba don na san abin da ya dame ki kenan kike ta son damuna." Cikin raunin murya ta ce masa, "Wallahi ba haka ba ne diya. Update ne da ɗumi-ɗuminsa. Wai matar Ajwad budurwa ce ba a taɓa yi mata fyaɗe ba. Yanzu wata ‘yar uwarsa ta shigo tana faɗa da alama daga sashen Ajwad ɗin take." Wata iriyar mahaukaciyar dariya Sille ya kwashe da ita daga can irin ta keta kafin ya ce, "Ajwad, Ajwad shegen yaro. Tabbas na yadda ya ci ni wannan wasan. Amma kuma ya jira sabon wasa don yanzu ne za a fara tsakanina da su. Ƙarfe 5 na yamma ki zo gida ki saman, zan baki saƙo a isar min da shi cikin gidan." Daga aka yanke wayarsa, kasare Haulate tana kallon wayar, dan babu abin da ta fahimta a zancen nasa. Hasali ma ita har yanzu bata san ainihin abin da ya haɗa AA da Silla ba.
Ina masu fama da matsalar buɗewar gaba, musamman wanda suka haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki. Mun zo muku da sirrinki, wanda idan kika yi amfani da shi, to ba kya buƙatar ɗinki. Yana matse gaban mace, yana maganin ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, warin gaba da sauran matsalolin da suka shafi gaban mace, musamman masu fama da matsalar sanyi, masu cewa duk maganin da na sha ni baya min aiki. To ki yi amfani da sirrinki, ki sha mamaki. Ina matan da suke fama da matsalar rashin sha'awa, to ki yi amfani da sirrinki. Ƙila a ranar ke za ki nemi oga a shimfiɗa, yana ƙara mana jin daɗi wajen mu'amalar aure, musamman masu cewa ba sa gamsuwa a shimfiɗar aurensu. Sirrinki wani sirri ne da muka tattara da yake ɗauke da sirrika na gyaran gaban mace, musamman matan da suke da kishiya. In dai kina amfani da sirrinki, ko da kishiyarki tana da sanyi, to ba za ki ɗauka ba, saboda ba kowace mace ba ce take gyara. Sannan in dai kina amfani da sirrinki, ko da kin yi amfani da banɗaki mara tsafta, To ba za ki ɗauki infection ba. Duk inda ake ɗaukan infection, ke ba za ki ɗauka ba. Sannan duk magungunan da za ki amfani da su na mata, in dai baya miki aiki, to ki yi amfani da sirrinki. Sirrinki sirrinsa ba zai faɗi ba. Sai kin gwada sannan za ki ba da labari. Sirrinki mai jego ko kuma amarya za ta iya amfani da shi, musamman zaurawa da suke buƙatar yin aure ko kuma budurwar da ta samu matsalar fyaɗe tun kafin ta kai ga yin aure, take buƙatar ta dawo da budurcinta, za ta iya amfani da sirrinki. Yana matsi, yana saukar da ni'ima, sannan akwai mallaka in dai namiji ya yi amfani da ke bayan kin yi amfani da sirrinki, to daga ranar babu wata macen da za ta ƙara gamsar da shi a shimfiɗa idan ba ke ba. Sirrinki a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. Ga masu buƙatar sirrinki za su iya tuntuɓar mu ta nambobin waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 01 99, ko kuma 081 63 92 33 33. Sai kun zo.